Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. Awanni kaɗan da ƙaddamar da wani kwamitin tsaro da aka yi wa laƙabi da Tura Ta Kai Bango, wanda zai riƙa yaƙi da masu ƙwacen waya ko kuma satar wayar a unguwar Ja'in, sai gashi an sace wayar shi kansa sabon kwamandan bijilantin.
Maganar sace wayar kwamanda, ai mu wannan abin da suka yi kusan kuskure suka yi, don sun riga sun taɓo gidan rina ne.
Turka shi. Za a ji wani gari da ke kudu da birnin Kano da aka haramta wa matasa ko magidanta sanya gajeren wando suna yawo kwararo-kwararo ko kuma su fito ƙofar gida. Abin da ya janyo aka lakaɗa dukan kawo wuƙa ga wani matashi har sai da ya suma, da ake zargin ya yi wa wannan doka ta hana sanya gajeren wando karan tsaye.
Suka bincike har ƙarƙashin gadonsa, ina kwance ina cutar danshi, suka maka masa sanda. Abokin wansu ya zo da gajeren wando ya.
Shi wannan mai yawo da gajeren wando da wannan masu shashi a unguwa, bincike shi akan me yake yi a unguwa.
Shehin malamin nan Sheikh Tijjani Bala Kalarawi da ya janye jikinsa daga cikin shugabancin kwamitin amintattu na masallacin waje na Fage, ya gindaya wani babban sharaɗi idan har ana so ya koma kan kujerarsa, daidai lokacin da ake ta rarrashin malamin tare da bikonsa kan ya haƙuri.
To ya za a taɓa ɗakin Allah, ina wa'azi ne kuma in yi shiru?
Idan ana biye da mu, za a ji yadda malamin ya ce wani mutum ne guda ɗaya tallin tal, wanda kuma shine zai sa baki har ya koma kan kujerarsa.
In ko ya ce Tijjani koma, ko Tijjani na mai da kai, ko kuma na sa wani, shikenan.
Shin ko wane ne wannan? Sai ku biyo mu. Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, da majin yadda samar da wani tsire zaga-zaga wanda yake jin kuli-kuli da albasa, sannan kamannin mai tukuba tsiren ya yi daidai da tsiren da ake gasawa a wata unguwa da ke nan birnin Kano, wanda ya janyo daga nan kuma unguwar ta samo asalin sunanta ta cikin rahoton nan na sanin asali. Suna na Tukur S Tukur, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu. To yau kam kai tsaye bari mu faro shirin namu daga kan hanyar Ƙofar Ruwa zuwa Kundila a nan tsakiyar birnin Kano, inda sabuwar dabarar nan ta yi wa mutum satar waya ko kuma kuɗinsa a cikin babur ɗin adaidaita sahu ke ci gaba da kai jama'a bango, kuma labarin har ma ya fara zamowa ruwan dare. Sai dai a iya cewa jama'a da dama a yanzu sun fara ankara da wannan sabuwar dabara ta ɗauke wa mutum wayarsa ta salula a cikin aljihunsa da zarar ya hau wasu daga cikin baburan adaidaita sahu a nan jihar Kano. A nan dai za a iya jin muryar wasu matasa da suka hau babur ɗin adaidaita sahun da suka ce ba su taɓa tsammanin za a yi musu sane a babur ɗin da suka hau ba, saboda yadda suka ga kamalar mai babur ɗin da kuma wanda ya ɗauko. Ashe kuma dukkansu marasa gaskiya ne.
Game da da suna a caka mutum wuka ko a zare mara aljihu ko waye da sauransu, to yanzu sun ɗauki wani sabon salo. In suka ɗauke ka, misali yanzu mutum ya ɗauke ka daga nan Zaria Road, sai ya ce maka Gadan Lado, yana zuwa nan da dai Gadan Lado, sai ya ce maka da Allah shi Maiduguri Road zai kai haƙuri. Lokacin da ya ce maka kai haƙuri guri kaza zai yi ɗin nan, ka daure ka caji jikinka, ka tabbatar komai da komai naka akwai, wayarka akwai, in kuɗi ne a gefe tabbatar akwai. Amma dai wannan shine sabon salon da masu satar wayar mutane suka ɗauka.
To misali kai abin ya faru da kai ne ko wani ka gani?
Ƙwarai kuwa, ya faru da ni tabbas, daga nan Zaria Road zuwa zan je Gadon Kaya.
Wani magidanci kuma ɗan bijilanti a unguwar Kundila ya baiwa masu hawa babur ɗin a da sahu shawara ta musamman, yana mai cewa daga yanzu duk ɗan sahun da ya ɗauki mutum ya ce ya fasa zuwa inda zai kai shi, sai dai ya haƙuri ya hau wani babur ɗin, to kafin ya sauka ya fara duba aljihunsa, domin kuwa ta yiwu sai da aka yi masa sata sannan ake ƙoƙarin a sauya hanya.
A matsalar da take faruwa yanzu akan adaidaita sahu, saboda mutane su kiyaye, duk wanda ya hau adaidaita sahu, idan mai adaidaita sahun ya ce maka shi ba zai je inda ka ce za ka je ba bayan ka riga ka hau, to ka tsaya ka caja jikinka, tabbas an ma sata. So ya faru da ni, na hau around ɗin Mega, na ce masa zan je Matris ya ce mun na hau. Bayan na hau sun ba tafiya, sun ce mun su cula za su shiga. So bayan sun tafi na gane an ɗauke wayata. So duk wanda ya hawa da ya sahu mai keken ice ba nan zai yi ba, bayan sun ba tafiya to ya masa ta ya tsaya kawai diba.
To mai ɗaukar shawara aikinsa baya ɓaci. Daga batun sanan waya a babur ɗin adaidaita sahu sai kuma koken al'ummar da aikin titin wuji-wuji ya shafa, musamman al'ummar unguwar Aisami da ke tsakiyar birnin Kano, inda al'ummar yankin suka ce aikin na wuji-wuju tuntuni ya gama wujijjiga su. Abin da ya rage a yanzu a cewar su kawai shine su dawo hayyacinsu daga hajijiyar da suka jima suna yi ta hanyar ci gaba da aikin na wuju-wuju.
Na farko, yin wuju-wuju zai rage wa sabon titi cunkoson abin hawa. Kuma yau idan aka ce an yi wannan titin, abin hawa yana hucewa, al'umma na hucewa, ana ganin cewa ma'aikata suna kaiwa da kawowa a hanyar. Ma shi su ba ta gari ba za su samu damar zama a gurin su aikata ne.
Kalubale da muke fuskanta tsakani ga Allah na kashi, almajirai da su ne mana kashi sosai, ga kuma sauro, ban ma buɗe tagogi, sai dai kawai haka muke kwanci wallahi, ga bola, ga wari, ga ɗoyi, saboda mu katangan mu ma a inda ake kashin.
Yanzu ne kira zaki da gwamnati?
Muna son dan Allah dan Annabi mu dai ai ko almajiran magana su daina kashin, ko kuma a san yadda dai aka yi aka gyara wani.
Rashin aikin wujuji ya haifar mana da matsaloli masu yawa. Na farko dai akwai harkar zuba shara. Kusan daga Jakara gaba da Jakara ma nan suke kawo shara. Sakamakon haka kuma 'yan bola sun zo sun kafa rumfunansu na bola. Har kayan sace-sace ana kawowa gurin na a dinga siyarwa.
Kan wannan koke ne mai unguwar Aisami, Malam Safiyanu Muhammad, ya bayyana cewa a yanzu murnar da suke yi ta fara komawa ciki, saboda ba su ma san ranar da za a dawo ci gaba da wannan aiki na titin wuji-wuji ba, kuma duk wata matsala tana faruwa ne saboda gaza ci gaba da aikin na wuji-wuju.
An yi hanya muna murna, amma kuma ta zama mana matsala. Gashi ɗan bola sun aje sikeli, yaro ƙarami sai gan shi da ƙarfe ya ɗauko da gidansu, ko murfin kwano ko murfin tukunya ko tukunya kanta ma ko buta ko takalma, sai a je a auna a siyar, a kawo kayan siyar, kayan sata gurin a kawo. Duk ya haifar mana da matsala, ga shara, ga malaria, duk tana haifar mana da matsala.
To da fatan dai ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano za ta kai musu ɗauki ta ci gaba da wannan aiki don ta share hawayensu. To a nan kuma bari mu ɗan yi waiwaye wanda akan ce shine adon tafiya. Al'ummar garin Rimin Zakara da ke karamar hukumar Ungogo ne suka sake kokawa tare da ƙoƙarin sanin dalilin da ya sa Jami'ar Bayero da ke Kano take tsallake su idan an zo maganar baiwa maƙotan jami'ar tallafin kayan amfanin gona na zamani, alhalin kuma a cewar su ana neman sulhu da su, waɗanda suka ce ba sa jin daɗin hakan. Wato dai ta yaya za a ce ana neman sulhu da mutum, amma kuma idan an zo rabon tallafi sai a tsallake shi?
To so da yawa abubuwa suna fita, muna da labarin abubuwa na taimaka al'umma, sai mu ji ba a sawo al'umma ƙasar Rimin Zakara ba.
A duk wanda za su ba, ina ganin mun fi su kusa da waɗanda za a ba saboda
Ko an ce kuna ta tsaya kuna ta rigima da ita, dan kana ganin za ta iya zuwa ta kira ku ta baku?
To ai abubuwan da suke faɗa suna magana suna yi ne, amma mu kuma ba a yi mana, shine mu korafin mu kawai.
Idan kuma ta baku za ku iya miƙa wuya kenan ku wannan magana ta wuce?
Maganar miƙa wuya ba a waje ake yin ta ba, maganar miƙa wuya hukuma da hukuma, kamar yadda suka nemi mu zauna mu nemi masala tsakanin mu, mu da ita muke magana, ba biyu ke ce ta nemi masala da mu ba.
Abubakar Mika'ilu Rimin Zakara ya ce ba a taɓa kiransu ana ba su irin wannan tallafi na kayan noma ba, sai dai suna zargin cewa watakila ma ana karɓar tallafin ne da sunansu.
To so tari sai dai mu ji cewar an yi shi, amma mu ba mu da labarin wani abu. Da haka mu muke gaya wa duniya ta sani da kuma Jami'ar Bayero, ba wanda ya gayyaci al'ummar Rimin Zakara aka zo aka sasa a wannan tsarin.
Ai an ce ku kun tsaya kuna ta rigima da ita makarantar.
Duk rigima da kake da makoci, kakan ƙoƙarin ka kyautata masa. Mu muna yi ne ba akan muna rigima da kin zamanta a gurin ba, muna rigima ne akan haƙƙin da ake so a sayar mana da shi ne.
To yanzu kun miƙa wuya kenan.
Ba magana miƙa wuya, ai magana miƙa wuya mu haƙƙin mu ne.
To tunda kuna son abin sa, ai kamar kun miƙa wuya kenan.
Ba mu muke son abu, ƙorafin da ake cewa ana gaita mu ana babu, shi yasa muke ga duniya ba a bamu ba.
Yanzu an baku fa?
A to mu ba rigima muke ba, ba sun kira mu akan sulhu ba, ba mun ba ma so ne a dinga kirari ana cewa wai ana raba mutane Rimin Zakara, ana ba su wai tallafi, ba a bamu ba, kuma taɓa bamu ba.
Farfesa Jibril Muhammad Jibril, wanda shine shugaban cibiyar bincike kan ƙasashe masu zafi a Jami'ar Bayero, wato CDA, a wata ganawar mu da shi ya ce zai yi mamaki a ce duk irin tallafin da suke bayarwa daga jami'ar, musamman ma ga maƙotansu, amma a riga tsallake al'ummar ta Rimin Zakara duk da saɓanin da yake gilmawa tsakaninsu.
A cibiyar da nake shugabanci mun zaɓi gurare wajen 22 suka zagaye jami'an nan wanda muna mu'amala da su. Ko lokacin da damanar bara da aka shiga Abin COVID ɗin nan duk mun raba musu irirrika na gyaɗa da na dawa, wanda ya tallafa musu ingantattun iri, wanda ya tallafa musu suka yi noma, kyauta muka ba su.
To kowa aka ji ya kurma ihu, ɗauki yake so. A nan kuma ko mai sauraro ya san cewa an kafa wata doka ta haramta wa matasa da magidanta sanya gajeren wando suna yawo akan kwararo-kwararo ko kuma su fito ƙofar gida shan iska a wani gari da ke can kudu da birnin Kano? Garin Rijiyar Gwangwan da ke karamar hukumar Dawakin Kudu, a nan ne wannan doka ta ɓulla, wacce kwamitin bijilanti na garin ya ce yawan sanya gajeren wando da wasu samari ko kuma magidanta suke yi ya fara yin yawa a garin, inda 'yan kwamitin na bijilanti suka ce sun tashi tsaye domin daƙile hakan tunda ƙasar musulunci suke, sannan kuma a ƙasar Malam Bahaushe. A yanzu haka dai har an zargi 'yan bijilantin na garin na Rijiyar Gwangwan da lakaɗawa wani matashi dukan kawo har kuma sai da ya suma saboda zarginsa da yi wa wannan doka ta hana matasa ko kuma magidanta sanya gajeren wando suna yawo ko kuma su fito ƙofar gida da sunan shan iska.
Duka suka zo suka yi min, suka fasa ‘yata kai, suka shiga har ɗakin ɗana, suka bincike har ƙarƙashin gadonsa, ina kwance ina cutar danshi, suka maka masa sanda. Kawai dan yaro ya zo da abokin wansu ya zo, shine suka da gajeren wando ya shine suka kama shi za su daka. Haka suke yi kullum, su je su janyo su kuma suka ce ba za su dake shi ba, suna kallo suka faɗa su da duka, ya ɗauko zai dake shi, shi kuma wannan mai yaron gani i za su daki yaro na, shi kuma ɗayan wan wannan wacce aka yi wa raunin suka je suka tarar da ba su tar da shi ba, suka yi wa ɗansa duka, ina zazzaɓi.
Alasan Dokawa yana daga cikin masu unguwanni a Rijiyar Tagwangwan, ya ce sun samu wannan labari kuma ya ƙara da jan kunnen matasa ko kuma magidanta da suke zaman ƙofar gida da gajeren wando kan cewa su daina ko kuma su ci gaba da haɗuwa da fushin 'yan bijilantin.
Wannan masu yin aiki mu suna taimaka mana, muna kuma goyon bayan su, saboda kuma marasa ji wayannan halin su ne.
Jamilu Muhammad shine kwamandan bijilanti na Rijiyar Tagwangwan, ya ce idan ba a daina sanya gajeren wando ba, to su ma ba za su daina sanya kafar wando ɗaya da wanda ya ƙi ji ba.
Ya kamata mutane su tsaya su kula da doka kuma su raɗe abin da zai haɗa cewar sun yi wani laifi da za a neme su. Shi wannan mai yawo da gajeren wando da wannan masu shashi a unguwa, sakamakon rayin sanin nasa ne ma sa aka bincike shi akan me yake yi a unguwa a irin wannan shigar da mu mun hana irin ta ma a cikin unguwa, kuma sannan me yasa yake mana shashi a unguwa da rana Allah ana ganin shi.
To kowa ya kwana lafiya shi ya so. Bari kai tsaye mu leƙa unguwar Fagge a nan birnin Kano. Shehin malamin nan Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, wanda ya ajiye mukaminsa na shugabancin kwamitin amintattu na masallacin waje da ke unguwar Fagge, abin da ya janyo cece kuce, wasu kuma suke ganin matakin da malamin ya ɗauka ya yi daidai, wasu kuma suke ganin ya kamata shehin malamin ya kau da kai ya ci gaba da riƙe mukamin nasa saboda mahimmancinsa a cikin kwamitin. To amma a yanzu malamin Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya gindaya wani gundume mai sharaɗin cewa idan har ana so ya koma kan kujerarsa a daidai lokacin da ake tarar rashinsa tare da bikonsa kan ya haƙuri, to fa wani mutum ne guda ɗaya tallin tal a nan birnin Kano shine kaɗai zai iya sa baki sannan har ya haƙura ya kuma koma kan kujerar tasa. Shin kowane ne wannan? Kafin mu ji kowane ne, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya ce yana godiya da yadda jama'a suka nuna damuwarsu ƙarara a fili kan matakin da ya ɗauka, kuma a labarin da yake samu jama'a da dama suna masa fatan alkhairi sannan kuma suna nuna goyon bayansa kan matakin.
Babban abin farin ciki ne 'yan majalisa waɗanda ba a ganin su sai an cika takarda su taso wajen su 10 su taho har su sami ni a makarantar mahaifina. To ni ina ganin sun girmama masallaci. 'Yan majalisa ga su sun zo, talakawa na waje su kuma abin ya dame su a zuciya, to kowa ya fita. Ni na fita, 'yan majalisa za su fitan Allah yadda, talakawa ma sun fita. Ba zan yi garajen cewa na koma ba sai na ga abin da hali ya yi. In hali ya yi kuma shekara 25 ina ba, ya kamata ma in kawo wani nima ko makoci ko wani almajiri, amma ba wai in ɗauko kuma ɗana in kawo ba, a'a, ba gado ba ne. Sai a samu wani kuma mai sabon jini a jiki wanda zai tsaya kuma ya kewaye masallacin in Allah yadda. Kuma ina godiya ga dukkanin gidajen rediyo na jihar Kano da na waje waɗanda suka zama silar gyara akan wannan masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu.
Ana haka ne kuma wasu daga cikin jama'ar gari suke tarar rashin malamin kan ya yi wa Allah ya haƙura Sannan kuma ya koma kan kujerar tasa. Sannan daga bisani wata tawaga ta musamman ita ma daga majalisar dokoki ta jihar Kano ta ziyarci malamin har unguwarsa da ke unguwar Fagge tare da ci gaba da neman bikonsa ƙarƙashin jagorancin shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin ta jihar Kano, Honorable Isyaku Ali Danja. Sai dai Salisu Usaini Usman ya rawaito mana cewa shehin malamin ya shaidawa 'yan majalisar cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ne kawai zai iya sanya baki ya kuma haƙura har ya koma kan kujerarsa, saboda ai mahaifinsa sarkin Kano marigayi Dr. Ado Abdullahi Bayero shine ya naɗa shi wannan mukami cikin shekaru 25 da suka wuce.
To ya za a taɓa ɗakin Allah ina wa'azi ne kuma in yi shiru? Ina godiya ga duk waɗanda suka yi min wayoyi na alkhairi da fatan alheri da addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.
Malam, ma iya cewa kenan ka karɓi hakurkwantar da su al'ummar gari suke ma da 'yan majalisar jihar Kano, koya kenan abin yake?
Shugabana shine mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma ai in ka lura ai ne na nemi izinin sa. In ko ya ce Tijjani koma, ko Tijjani na mai da kai, ko kuma na sa wani, shikenan abin da.
Ko da gwamnati ba ta fasa ginin
Ai ka san sarki ne, kusa nake kusa da sarki, shi na fi sani, ban san gwamnati da yawa ba, amma na fi sanin sarki.
Idan gwamnati ba ta fasa ginin ba, ko da mai martaba ya ce ka koma, za ka koma?
Ai wannan maganar masallaci, bari in gaya maka, bayin Allah suna ciki tsindim, ka zira ido wani abu ma zai biyo mai alheri.
To dai abin jira a gani shine amsa daga fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shehin malamin Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya ce shi kaɗai ne zai iya bikonsa a duk Kano. Yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin ɗauke da saƙonin da kuke turowa ta cikin shirin naku na kwarkaɗa kunnuwan ku sha labari.
To saƙon farko cewa yake, ‘'yan matan da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Kiru, barkanku da Allah ya kuɓutar da ku. Saƙo daga Ummin Zinyau Rano. ‘'Yan sanda, aikinku yana kyau. Saƙo daga Zahiru Sheka bayan gidan Garbu. Allah ka tsare al'umma daga sharrin 'yan bindiga daɗi. Saƙo daga Salihu Mabo Bacirawa. Ya kamata gwamnati ta kula da malamai saboda samun ingantaccen ilimi. Saƙo daga Nazifa Abdulkarim Tamburawar Gabas. Al'ummar Kiru da na jihar Kano, mu ci gaba da addu'ar Allah ya kare mu daga hare-hare. Saƙo daga Yusuf Rabi'u Tela Sheshe. Masu ɗaura aure ba tare da waliyai ba, Allah ya sa ku gane gaskiya. Saƙo daga Lukman Ahmad Tamburawar Yamma. Masu ba da taimako, Allah ya saka da aljanna. Saƙo daga Jibril Abiola Sumaila. Su kuwa saƙonnin Abdulbari Yargaya da na Suleiman Kala Unguwa Uku, da na Khadija Nasir da Neji, da na Sabo Tudun Wadar Ɗan Kade, da na Amina Haladu Ɗan Goro, da na Mama Rabi Unguwar Gini, da na Karibu Gwammaja, da kuma saƙon Izzatu Sani Usman, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To har kullum kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzun nan. Da wannan ne za mu je ga rahoton nan na sanin asali. Shin ko mai sauraro ya san cewa samar da wani tsire zaga-zaga wanda yake jin kuli-kuli ga albasa, sannan shi ma mai tukubar tsiren ga shi masha Allah dogo, ya janyo daga nan wata unguwa a nan birnin Kano ta samo asalin sunanta? Audu Dogo mai nama, babu shakka yanayinsa yanayin naman tsirensa da yake sayarwa a wata unguwa da ke nan birnin Kano, inda a nan ne yake sana'ar ta tsire, kuma ake ta yin tururuwa domin ganin an yi kalaci da wannan tsire, wanda yawan cinikin da yake yi saboda ana ganin kamar sa kamar tsiren nasa ya sanya ake kiran wannan unguwa da sunan unguwar Audu mai dogon nama, da kuma tafiya ta tafiya sai aka rage sunan zuwa unguwar Dogon Nama da ke karamar hukumar Dala, wanda a wannan makon muke neman asalin sunanta. Sai dai abin tambayar a nan shine, duk da matsin tattalin arziki da hauhawa farashin kayayyakin abinci da ake gani yanzu, ko har yanzu akwai ire-iren Malam Audu Dogo da suke sayar da tsire zaga-zaga irin na Audu Dogon a unguwar Dogon Nama? Ga mai unguwar Malam Sunusu Umar da ƙarin bayani a ganawarsa da wakilin sanin asali Salisu Usaini Usman.
Tahirin ita kuma da ta samu dogon nama, an samu wani dogon mutum Ana cewa da shi Dogo Mai Nama. To mahauci ne. Ina nama sannan anini anini. Don tsayin naman zaga-zaga yake yin. Da an tashi siyan nama ya ce a tafi wajen Dogo Mai Nama. Shi Dogo Mai Naman nan shi ne ainihin aka samu tahirin dogon nama. Ai ake cewa da ita Dogon Nama.
To shi ɗan wane garin ne?
Shi kaga gidansu nan ma a cikin Dogon Nama. Da an tashi a ce mu je wajen Dogo Mai Nama a bada na mu karɓo naman nan. Ya je a miƙa masa anini, ya zare tsiren nan zaga-zaga. To shi
Wato ya fi kowa arhan nama a wannan lokacin.
Ya fi kowa arha. Eh, don shi ne ya samu Dogo Mai Nama.
To wannan kenan. Yanzu kuma bari mu leƙa unguwar Ja'in, inda a nan ne za mu yi ƙoƙarin gano inda gizo ke saƙar. Awanni kaɗan da ƙaddamar da kwamitin tsaro da aka yi wa laƙabi da Tura Ta Kai Bango, wanda zai riƙa yaƙi da masu ƙwacen waya ko kuma satar wayar a unguwar ta Ja'in, sai gashi an sace wayar shi kansa sabon kwamandan bijilantin. Turka shi Abdulsalam Kamfa shi ne shugaban kwamitin bijilanti na unguwar ta Ja'in a shago 9, ya ce akwai raini cikin sace masa wayar da aka yi, alhalin kuma shine sabon kwamanda na bijilanti na Tura Ta Kai Bango da zai jagoranci yaƙi da satar waya ko kuma ƙwacen waya a unguwar ta Ja'in, ko da yake ya ce wannan ma ba zai sa su karaya ba.
Mu muna nan ana ta bincike ga hukumar da take da alhakin binciken irin waɗannan abu. Ko ɗauke wannan wayar kwamanda ba za ta sa mu ja baya da yin wannan aikin ba.
To a ce an sace wayar kwamanda kuma ya ta sauran al'ummar gari?
Su ma jama'ar garin muna nan akan hakkokinsu irin waɗannan abubuwan. Mu ga in an kama wanda ya sata musu waya ko ya musu barazana na makami ya ƙwace, mu ga mun bi kes ɗin har an karɓo masa wayarsa kuma an hukunta wannan mutumin da ya ƙwace wannan wayar.
Wasu daga cikin 'yan bijilantin sun bugi ƙirjin cewa waɗanda suka sace wayar kwamandan nasu kwana ɗaya da ƙaddamar da rundunar bijilantin ta yaƙi da ƙwacen wayar, idan sun yi hakan ne domin su firgita su ko kuma su razana su, to su canja dabara.
Wataƙila shi wanda yi wannan abun ya yi mana ne don mu tsorata, ya razana mu, ya ɗauka cewa ba za mu iya ba, amma ƙarfin gwiwa ya bamu, don haka a shirye muke mu yi duk abin da ya kamata na doka.
Maganar sace wayar kwamanda, ai mu wannan abin da suka yi kusan kuskure suka yi, don sun riga sun taɓo gidan rina ne.
To ku da kuka taken ku kuka fara da yaƙi da satar waya ko kuma ƙwacen waya, kuma a fara da ta kwamanda, ba ku kare ba?
Eh to, ai wayanda suka yi suna tunanin wai ba za su firgita mu ko su tsorata mu sun saci wayar kwamanda. To ai mu kuma mu daɗi muka ji saboda Daɗi muka ji saboda wayanna suka saci wayar kwamanda, kana nan za ka ji labarin sun zo hannu don sun kusan zuwa hannu.
An sace wayar kwamandan naku? To Allah kyauta. Kafin mu sallama ga masu buƙatar taimako, musamman wani matashi da ya faɗa cikin rijiya, sannan kuma a ƙarshe lakarsa ta gadon baya ta samu matsala.
Sunana Ibrahim daga Kogwar, ƙaramar hukumar Geza. Matsala ta da baya ce. Bayana abin da ya faru da shi matsalar lak. Tun asali rijiya na faɗa. Rijiyar na gama aiki sai na koma sai na faɗa. Yanzu kuɗi nake buƙata ₦450,000 ta asibitin Sasunusi. Nake roƙon AA Zaura dan girman Allah, dan girman Annabi ya taimaka, dan girman Allah, dan girman Allah ya ce cire rayuwata, dan Allah, dan Annabi. Ni matahi ne, ina neman taimako kuma ina da iyali, ina da 'ya'ya.
To da fatan Allah ya saka da gidan aljanna ga dukkanin masu taimakawa, amin summa amin, wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulan shirin. A don haka a madadin wanda ya ɗaukar mana sautin akan na'ura Mustapha bin Adam, sai abokin aiki Abubakar Ɗairi ya kasai, Rabiu Sadoki Kura wanda har kullum shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.